Daɗa shi kenan, Barkhane ta naɗe tabarmarta bayan kwashe tsawon shekaru 8 na aikin tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda a cikin yankin Sahel. Aikin rundunar sojoji na bataliyar sojojin Barkhane ya kawo ƙarshe. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kansa ne ya sanar da labarin ƙaddamar da wannan mataki na dakatar da ayyukan sojojin Barkhane a yankin Sahel. Sanarwa wadda shugaban ƙasar Faransa ya bayyana a ranar 9 ga watan Nuwambar wannan wanda muke cikinsa a garin Toulon. To sai dai jaridar ta ce shugaban ƙasar Faransa ya ce ƙasar Faransa za ta ci gaba da kawo nata goyon baya da kuma ba da agajinta zuwa ga ƙasashen na Afirka a wannan yanki na Sahel ta hanyar waɗansu hanyoyi waɗanda aka amince da su tsakanin Faransar da waɗannan ƙasashe, wato ya dangance da ƙasashen na Afirka a wannan yankin suka buƙaci taimakon Faransar, wato ko dai buƙatar kayan yaƙi ko kuma buƙatar ba da horo ga sojoji da dai makamancinsu. Jaridar Murya ta ce ai kaga a nan haka ƙasar Nijar ta ƙara samun wani taimakon jiragen yaƙin guda biyu masu dira angulu helicopter waɗanda ƙasar Faransa ta baiwa ƙasar Nijar kyauta ruwan Allah. Jarida ta ce jiragen yaƙi ne guda biyu helicopter ƙirar Gazelle SA Turasan Karando L waɗanda ministan tattalin tsaron ƙasar Nijar Alkassoum Indattou ya karɓa daga hannun jakadan ƙasar Faransa a Nijar Sylvain Itté domin ƙasar Nijar ta ƙara ƙarfafa matakan tsaro na al'umma da ƙasa baki ɗaya. Yayin da a nan haka wa'adin watanni 3 ne aka keɓe domin kammala ayyukan gina sabbin ɗakunan karatu 2,331 shashaƙe da kayan aikin karatu. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce wannan ita ce muhimmiyar anniya wadda gwamnatin ƙasar Nijar ta saka a gabanta a yanzu haka, anniya wadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ke bin ta sau da ƙafa, wanda babban buri ne a cikin bururrukan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya saka a gabansa. Jaridar Talaru ta ce a gehe guda a yanzu haka birnin Yamai a shirye yake, birnin Yamai ya shirya domin karɓar zaman taron koli na ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka wanda zai mai da hankula akan masana'antu da haɓaka tattalin arziki a cikin ƙasashen Afirka. Zaman taro wanda zai gudana daga ranar 20 zuwa 25 ga watan Nuwambar. Jarida ta ce zaman taro ne wanda zai tara shugabannin ƙasashen Afirka, shugabannin gwamnatoci domin tattaunawa akan maganar ƙarfafa matakai na shiga da fice zirga-zirgar al'ummar Afirka a fannoni daban-daban na ci gaban ƙasashen. Ta ce ga lissafin da aka yi dai, wato baƙi mutane 3,000 ake hasashen cewa za su iso birnin Yamai domin halartar wannan zaman taro. Jaridar L'Actualité ta ce hukumar zaɓe mai zaman kanta sai ta bayyana sakamakon wucin gadi na ayyukan rajistar al'ummar Nijar masu shekarun zaɓe mazamna ƙasashen waje, diaspora. Jaridar ta ce sakamakon aikin rubutun sunayen 'yan Nijar na waje wanda hukumar Senin ta yi ya bayyana cewa a cikin ƙasashe 15 na duniya, hukumar Senin ta gabatar da aikin rubutun sunayen al'ummar Nijar masu shekarun zaɓe mutum 227,289, mutanen waɗanda su ne za su yi kaɗin ƙuri'a ta zaɓen cikon 'yan majalisar dokoki guda biyar na yadda shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta Seni Metir Issaka Souna ya sanar a gurin wani taron manema labarai da ya jagoranta a wannan mako. Jarida ta ce Seni ta ce mutane 996 ne Senin ta rubuce a ƙasar Amurka, mutane 1,394 Senin ta rubuce a Faransa, a Belgique mutane 634, a Najeriya mutane 37,536, a Togo mutane 35,599, a Benin mutane 28,972, a Chadi mutum 1,970, a Ghana mutane 37,002, a Burkina Faso mutum 2,005, a Algeria mutum 2,818, a Cote d'Ivoire mutum 62,709, a Morocco mutum 671, a Kamaru mutum 9,294, a Mali mutum 1,705, a Senegal mutum 3,984. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio telebijiyun Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai hu a makon gobe idan fa Allah ya yi.